تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Hello Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru Jamilu ya yi, shi kam ya san rashin jin daɗin zaman da Husna take yi cikin gidan. Shi zai saka ta tafi gidan ta zauna. Idan har ta ji daɗi to Suhailat tana nan ne. Kuma yanzu Suhailat sai kusan magariba take dawowa. Jamilu bai ce komai ba kawai don friend ɗinsa da suke wajen, kuma baya so su fahimci komai. 11:30 Umman Faruk da Faruk suna zaune a cikin asibitin. Lokacin Husna ta farka daga baccin da take yi. Tana kallon drip a hannunta. Ta fara kuka akan ita sai an cire mata. Kusa da ita Faruk ya dawo ya zauna gefen bed ɗin, ya ɗaura kanta a kan laps ɗinsa ya dube ta ya ce, "Asma'u, ki yi shiru abinki, yanzun za a cire miki. Zan kira doctor ɗin amma sai kin daina kuka. Za ki daina?" Ya tambaye ta. Ɗaga kanta ta yi, shafa kan nata ya hau yi softly sannan ya ce, "To ki yi shirin, yanzun zai zo." Shiru tai tana jin yadda yake shafa kanta a hankali. Idanuwanta suka fara lumshewa a hankali. Wani baccin yana ƙoƙarin ɗaukar ta, ba a daɗe ba kuwa baccin ya ɗauke ta. Sai da drip ɗin ya ƙare doctor ya zo ya cire sannan ya yi discharge nasu. Ya rubuta musu magunguna.
Faruk ya shiga cikin hospital ɗin ya siyo. A hannu ya ɗauke ta saboda ko iya tashi ba za ta yi ba, sannan kuma tana bacci, har mota ya kai ta ya shimfiɗe ta a back seat. Ummansa kuma ta zauna a front seat, ya ja suka nufi gida. Bayan sun gama cin abincin ne ɗaya daga cikin friend ɗin nasa ya miƙe. Da mamaki suka dube shi, Jamilu ya ce, "Ya na ga ka miƙe?" Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Tun kafin mu iso na yi waya. Na kama room a hotel, yanzun can zan tafi. Sorry." Ɗan yaƙe Jamilu ya yi kafin ya ce, "Babu komai, bari na kai ka na dawo to." Shi ma Jamilu miƙewa ya yi suka fita. A hanya Jamilu ya ga motar baban Faruk, kuma Faruk ne yake driving, sai umminsa da ke front seat. Seat na baya kuma babu kowa. Tunaninsa ɗaya, me ya fitar da su cikin wannan tsohon daren? Da sauri ya wuce ya kai shi, kafin ya dawo har sun kulle ƙofa. Da haka ya shiga gida zuciyarsa babu daɗi. Gani yake yi kamar wani abu ne ya faru. Lokacin da ya shiga ya samu anty ta riga da ta yi bacci. Hakan ne ya sanya shi ma ya kwanta ba tare da zuciyarsa ta daina waswasi a kan halin da Husna take ciki ba. Ya kai kusan ƙarfe 2 bai yi bacci ba, don haka ya tashi kawai ya ɗauro alwala ya fara gabatar da sallah ta nafila wajen Ubangijinsa. Yake kai kukansa yana addu'ar Allah ya sanya wa anty ƙauna da tausayin Husna cikin ranta. Sai ƙarfe 3:30 ya kwanta, hakan ne ya sanya ya makara sallar asubahi. Ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 6. A gaggauce ya yi sallar asubahi, hankalinsa amma na wajen Husna. Gidan Umman Faruk kuwa fushi suka yi matuƙa da anty, shi ya sa ko da suka dawo ba su sanar mata ba. Ga shi kuma dare ya yi. Yanzun da safe kuma takaicin Umman Faruk ɗaya ne ya sanya ba ta zo ta gaya mata ba, saboda rashin shigowa da ba ta yi ba ko sau ɗaya ta duba Husna ba. Ai dai duk da cewa ba ta san ba ta da lafiya ba, amma kuma a matsayinta na mahaifiyarta ya kamata a ce ta shigo ta duba ta ko da kuwa sau ɗaya ne. Amma ba ta yi hakan ba. Ta yi mata duka kuma ta hau dokin zuciya da ita. Ita dai Umman Faruk a iya tunaninta ba ta san wane irin hali ne da anty ba, na ko in kula da take nuna wa ɗiyarta da ta haifa a cikinta ba. Har 12n rana Jamilu bai ga Husna ta shigo ba, kuma ya san yau da school. Idan dai lafiya take to tabbas za ta shigo ta shirya zuwa school. Shi kam kuma ba ya so ya je shi ne. Shi ko ba ya so ya je su ga kamar bai yarda da riƙon da za su yi mata ba. Amma da ya daɗe da zuwa gidan ya ji ko lafiya. Ƙarfe 1 a lokacin haƙurinsa ya gama ƙarewa, bai kuma san me yake faruwa ba. Da har ya kai zuwa wannan lokacin bai ga Husna ba. Ita ma kanta anty ta shiga damuwa don Husna ba ta saba yin haka ba. Husna ta tashi jikin nata da sauƙi sosai, ta sha magani, sannan Umma suka komar da ita asibitin. Aka ƙara sa mata sauran injection ɗin. Bayan sun dawo ne suka ga motar Jamilu ƙofar gida, alamun ya dawo kenan. Amma duk da haka ba su kai ta gida ba, gidansu suka wuce da ita. Bayan sun shiga ne Husna ta dubi Umman Faruk ta ce, "Umma, ina so na je na ga antina." Sosai tausayin Husna ya kama Umma. Ita dai ta san Husna na shan wahala wajen antinta, amma ita kuma Husna sosai take son antinta. Ko kaɗan ba ta son abin da zai raba su da ita. Kallon da ta yi cikin tausayawa ta ce, "To Husna, tashi na raka ki." Miƙewa ta yi, Umma ta riƙe ta, sun fita bakin ƙofa kenan suka haɗu da Suhaila tana ƙoƙarin shiga. Ganin yadda Husna ya rame ya sanya ta saurin ƙarasawa gare ta, tallafo ta tana faɗin, "Umman Faruk, me ya same ta haka?" Cikin alhini Umman Faruk ke shaida mata abin da ya faru. Sosai ran Suhailat ya ɓaci, tausayin Husna ya kama ta. Tsugunnawa ta yi, Husna ta hau bayanta, a haka suka ƙarasa cikin gida da ita. Sosai anty ta ji babu daɗi ganin Husna a haka. Ita kuwa Umman Faruk banda aikin harara babu abin da take aika wa anty. Sun ɓoye wa Jamilu, ba su faɗa masa cewa dukanta anty ta yi mata ba ne ya haddasa mata zazzaɓi. Sosai ya shiga tashin hankali, gabaki ɗaya sai ya bi ya ruɗe. Duk da cewa ya ganta lokacin da ta ɗan ji sauƙi ne, amma hakan bai hana shi shiga fargaba ba. Husna ba wai yawan ciwo ba ne ba da ita shi ya sa hankalin iyayenta ya tashi sosai a ranar. Husna kuwa ta ga lallami sosai wajen iyayen nata, shi ma Faruk a gidan ya wuni shi da ummansa. Zuwa yamma kuma alhamdulillah jikin Husna ya yi sauƙi, sai abin da ba a rasa ba. Abban Abdul da yake ya san abin da ya shuka, dan gidansu ba su san da auren ba, ya sanya a daren ya yi wa Hafiza waya ya ce ta fito ta samu direba ya kawo ta inda yake. Sauran 'yan bikin kuma ya ce ta sallame su, idan suka haɗu zai ba ta.
Kafin su tafi ta ɗibi ƙawayensa har ɗakin Ummin Abdul suka shiga. Tsabar munafunci suka fara girgiza kai wai alamun sun ji tausayinta. Ɗaya daga ciki ta kama haɓar bakinta ta ce, "Oh, ke kuma Safiya yanda Allah ya maida ke kenan." Umma Abdul da take kwance ta ɗan yi yaƙi kafin ta ce, "Ai ikon Allah kenan, idan baka mutu ba bai gama maka halitta ba." Carab ɗaya ta cafke ta ce, "Sai ina tuna lokacin muna makaranta Safiya kin fi kowa kyau fa da iya wanka, amma yanzu ki duba wai ke ce a nannaɗe haka, kai rayuwa kenan." Shiru Safiya ta yi da ta lura cikin ruwan sanyi suke ta gasa mata baƙaƙen maganganu. Hafiza da take tsaye ta ce, "Kun ga ku fito da Allah, ni wallahi idan na daɗe a ɗakin nan ma wari cika min ciki yake yi." Ɗaya daga ciki ta ce, "Ai kina ƙoƙari ma Hafiza, sai dai Allah ya biya ki." Sannan ta juya ta kalli Umman Abdul ta ce, "Safiya, ni kam sai dai in ce miki saduwar alkhairi. Ko ma ba za mu sake haɗuwar ba, wa ya sani, yadda na ga jikin nan." Rintse idanuwa Safiya ta yi kawai saboda maganganun na yi mata zafi da yawa. Sai da suka yi mata sallama sannan ta buɗe ido, cikin yaƙe ta amsa. Bayan sun fita bai fi da 5 minutes ba ta ji sallamar Abdul sun shigo shi da baby sis. Ƙoƙari ta ta ɓoye duk wata damuwarta ta kamo hannun yaranta suka zauna kusa da ita. Ana cikin haka Hafiza ta ƙara shigowa ko sallama babu. Tana taunar chewing ta yi kyau, kana kallon ta ka san amarya ce. Ɗaurin nan kuwa an yi shi gaban goshi. Tsayawa ta tana ƙarewa Safiya kallo sama da ƙasa sannan ta ɗan ja tsaki ta ce, "Safiya, mu kam ni da Sadiq za mu tafi, ban kuma san ran da za mu dawo ba. So nake na gaya miki ne don kada ki nemo mu ko kuma ki saka rai da kallon mu kwana kusa." Cikin zafin nama Abdul ya miƙe, mahaifiyarsa ta yi saurin riƙe hannunsa da ƙarfi ta ce, "Abdul, na hane ka kada ka kuskura. Har in dai ni na haife ka na hane ka da cewa komai akan al'amarin da zai faru cikin gidan nan har izuwa lokacin da komai zai dawo daidai, ko da kuwa bayan raina ne." Wata 'yar shewa Hafiza ta yi kafin nan ta ce, "Gwara dai da kika hana shi kam. Don baƙin ciki a gidan nan ke da 'ya'yanki yanzu kuka fara kallo, sai dai ku rufe idanuwanku." Juyawa ta ta kalli ƙofa ta ce, "Ni kam shigo ku yi sallama mijina. Mijina yana jira na, wucewa za mu yi." The worst part da ya fi tsorata Safiya ba zancen Hafiza ba ne. Sai kallon agogo da ta yi ta shigo da sallama. Sai kallon Gwaggo da ta yi ta shigo da sallama. Nan da nan hawaye ya fara zariya kan kuncin Umman Abdul, ta kafe gwaggonta da idanuwa. Kawai bakinta ya kasa cewa komai. Gwaggo ce ta ƙaraso tana duban Safiya ta ce, "To, dama na shigo na yi miki sallama ne Safiya. Ga dai 'yar uwan nan an yi miki. Sai ki riƙe ta amana don kin san Hafiza mai ƙaunar ki ce. Ba ta gajiya wajen ɗawainiya da ke, yanzu ma don ta auri mijinki bai ɓaci ba, don duk taimako ne. Ni yanzu wucewa zan yi." Ta juya ta kalli Hafiza ta ce, "To Hafiza, sai ki riƙe muku mijin da amana tunda kin ga ai yanzu ke kaɗai ce gare shi har izuwa lokacin da za ta samu lafiya." Hafiza tana yatsuna fuska ta ce, "Wannan kam ai ba sai kin faɗa ba." Ta juya ta ce, "Ni kam na tafi." Ta fice, Gwaggo ta bi ta a baya. Sosai Ummi ta fashe da kuka. Ita kuma haka tata kundin ƙaddarar yake har 'yan uwanta su juya mata baya. Da ƙyar yaranta suka rarrashe ta. Ta yi shiru, amma kuma cikin zuciyarta zafi kawai take ji. Washegari kamar kullum ba su fasa tafiya school ba, suka shirya suka tafi. A makaranta ko kaɗan baby sis ba ta ji daɗin school ɗin ba saboda rashin Husna, tunda suke da Husna ba ta taɓa fashin makaranta ba sai yau. Hakan har aka tashi school ɗin babu daɗi. Suna isa gida kuwa ta faɗa wa Ummi cewa Husna ba ta zo ba. Sosai hankalin Ummi ya tashi, ba ta san me ya hana Husna zuwa makaranta ba. Haka dai daga ita har baby sis suka yi wunin ranar babu daɗi. Hafiza kuwa ita da Abban Abdul da suka tashi direba ya kai ta wajensa, ba su tsaya ko'ina ba sai Bauchi. Yankari, a nan ya kama musu ɗaki. Sosai suke shan amarcinsu, shi kan Abban Abdul ya manta da cewar ya bar iyalai a gida. Balle kuma ya yi tunanin mahaifansa wanda suke cike da shi fam. Zaune suke bakin ruwa Blue Sea mai kyau, mutane a ciki sai swimming suke yi. Hafiza da ke gefensa ta dube shi, kana kallonsa za ka ga yadda ya cika da farin ciki sosai a ransa da kuma annashuwa. Amma kuma cikin ƙasan ransa wani ƙunci ne mai ɗacin gaske wanda bai san dalilinsa ba. Shi kansa ya san yana farin ciki ne, amma kuma ba daɗin farin cikin yake ji ba.
Ganin yadda ya zuba wannan ruwa ido sai kallo yake yi, ga dukkan alamu ya faɗa wani tunani ne. Shi kuma wani abu yake so tunowa wanda ya kasa tunowa ko mene ne shi. Hannuwanta ta sanya ta rufe masa idanuwansa, wata ajiyar zuciya ya sauke wanda ta ɗan tsorata ta. Ta yi saurin juyowa gabansa tana tambayarsa me ya faru. Ɗan murmusawa kawai ya yi sai ya tsinci kanshi da faɗin, kawai na faɗa tunani ne. Ganin a da can baya kamar ba aure na yi ba. Ji nake yi yanzun na yi aure, da can duk shirme ne. Ɗan yage ta yi kafin nan ta ce, haba Sadauki, ba fa na son cin fuska. Ƙawar tawa kake faɗawa haka? Ɗan ƙaramin tsaki ya ja sannan ya ce, ba cin fuska ba ne, ai gaskiya ne. Kawar da zancen ta yi da cewa, ni kam Sadauki yaushe za mu koma ne kam? Ta faɗi hakan ne ba wai don tana son komawa ba, sai don tana so ta ji me zai ce. Ɗan tsaki ya ja a cikin ransa ya rasa dalili har in dai za ta yi masa magana sai ya ji zafin maganar amma kuma ba zai iya maida mata mai zafi ba. Sai dai ya tsinci kansa yana mai maida mata wata maganar daban. Cikin ƙaguwa da zancen ya ce, ni kam gaskiya ba yanzu zan koma ba kwata-kwata. Satinmu ɗaya fa a nan, kuma na faɗa miki sati 2 za mu yi. Sannan kuma daga nan ba gida za mu wuce ba, akwai wajen da za mu je. Cikin farin ciki ta ce, yadda kake so hakan za a yi. Umman Abdul ba ta yi mamakin ganin rashin jin labarin Hafiza da Abban Abdul ba, tunda Hafiza ta riga da ta faɗa mata. Hajiya kuwa ba ta sare da mamaki ba sai da ta ga Abban Abdul 2 weeks bai neme ta ba. Yaron da a rayuwarsa baya kwana 2 bai ji muryarta ba. Da yake ba ta daɗewa ba ta zo duba Ummi ba, hakan ne ya sanya ta fahimci irin matsalolin da take ciki, don haka take taimakawa wajen kwantar mata da hankali. A kwana a tashi babu wuya sai da su Hafiza da Abban Abdul suka yi 2 months ba su dawo ba, kuma babu waya. Hajiyarsa har ta sauko daga fushin da take da shi don ba ta san halin da yake ciki ba, har ya ƙi neman ta. Shi kuma tasa wayar ba shiga take yi ba. A ran da suka cika 2 months a ranar suka dawo, a falo suka shantake ita da shi da kuma Hanida 'yarta da Habibu. Da ke sanda suka biya suka ɗauko su. Da sallama Abdul ya shigo turus ya ja ya tsaya kallon su da ya yi da farko har zai juya sai kuma ya fasa ya zo ya wuce. Ko kallon su bai yi ba, gabaki ɗaya abbansa sai ya ji babu daɗi. Tashi ya bi shi yana kiran sunansa. Sai da ya gan shi ya san ya yi missing ɗin yaronsa sosai. Abdul yana ƙarasawa daidai ɗakinsa ya shige, ya danna lock a ƙofar. Tsayawa Abban Abdul ya kafin ƙofar, a bakin ƙofar yana ta kiran sunansa amma kuma ya ƙi buɗewa. Hafiza ce baƙin ciki ya cika ta fam, ita kam ta rasa dalilin da ya sa komai ta yi wa Abdul baya kamawa, ga shi kuma ƙiri-ƙiri mahaifinsa yake nuna soyayyarsa a fili. Kafin Abban Abdul ya dawo ta cika fam, da ya zo ko kulawa bai yi da ita ba ya wuce. Ganin da ta yi idan akan Abdul ne za ta daɗe tana fushi bai san tana yi ba, ya sanya ta sakin ƙofar. Sannan ta tashi ta bi shi. Ya sanya ta sakin ƙwafa sannan ta tashi ta bi shi. A ɗarare ya shiga sashin mahaifiyarsa, wadda da ta gan shi ko nunawa ta gan shi ba ta yi ba. Ya fito hours a zaune ta ƙi kula shi, sunkuyar da kanta ta yi yana ba ta haƙuri. Da nuna halin ko in kula ta ce, ni kuma me ka yi min? Babu abin da ka yi min. Haka ya ƙarashe ya tashi ya tafi sashin mahaifinsa, shi ma mahaifinsa bai ce komai ba, sai Allah ya shirye ka. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yayin da Husna karatunsu yake tafiya. Ita kuma Husna tana kawo wa Ummi magani. Alhamdulillah jikin nata sai sauƙi ne yake samuwa. Don yanzu takan iya kwanciya kuma ta tashi da kanta. Abdul ya gama secondary school ɗinsa lokacin da su Husna suka shiga primary 5. Ya ci gaba da digiri ɗinsa a wajen, kamar yadda Faruk ya ci gaba. Don haka duk lokacin da ya ga dama yakan tashi ya je duba su. Yanzu Faruk yana 300 level yayin da Abdul yake 100 level, sai kuma Anas wanda ya tafi ƙasar waje kamar yadda aka yi masa alƙawari. Yanzu Husna ta daina samun takura sosai daga wajen mahaifiyarta ba kamar da can ba. Yanzu yaran anty uku, Husna, Mami da kuma ƙaninsa Al'amin. Tun da anty ta haifi Al'amin ta daina nuna bambanci sosai tsakaninsu.
Sai dai abin da ba za a rasa ba. Yau Husna sun shiga primary 6, months ya rage musu su shiga secondary. Rigar Datti. Yau ta kama ranar Litinin, ranar da za a ɗaura auren 'yan mata da samari da yawa a wannan riga. Ciki kuwa har da auren Inna da Iro. Sosai ake biki ta kowane fanni ka leƙa za ka ga suna biki irin na al'adunsu kala-kala. Innan wacce take ƙofar gidansu ta sha kwalliya. Kana kallon ta ka ga kyakkyawar yarinya wacce ba za ta fi 11 years ba. Sai sheƙi take yi, fara ce sol da ita, ƙafafunta da hannunta ya sha ƙunshi mai kyau. An yi mata shiga irin ta amare. Fara'a ce kwance a fuskarta duk da shekarunta sun yi ƙaranci ta fahimci me ake nufi da aure. Wasa take yi sosai, yayin da su kuma angwaye sun tafi wanka a wani babban tafki mai girman gaske, wanda duk wasu angwaye suke zuwa ranar aure su yi wanka. Ana zaune wajen ɗaurin aure, an ɗaura auren samari sun kai 15. Saura aure biyu kawai kan na Inna ita da Iro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.